Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Da baiwa Ukraine rancen euro biliyan 90 domin cike gibin da take fuskanta a kasafin kuɗi sakamakon yaƙin Rasha. Amma dai mambobin EU ba su amince da amfani da kadarori da kuɗaɗen Rasha da suke riƙe da su wajen samar da rancen ba. Shugaban Hukumar Tarayyar Turai Antonio Costa ya ce wannan mataki zai baiwa Ukraine damar samun kuɗaɗen da take buƙata wajen kare kanta da kuma kula da muradan al'ummar ƙasar da ke fama da raɗaɗin yaƙi. Alhali kuwa shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi ta ƙoƙarin ganin an yi amfani da kadarorin Rasha da aka sanya wa takunkumi a ƙasashen Turai wajen tallafawa Ukraine da su, amma ya yi rashin nasara kasancewar bai samu rinjaye ba daga sauran mambobin ƙungiyar. Amma shugaban gwamnatin Jamus ya ce yana da yaƙinin cewar shugaba Vladimir Putin na Rasha zai fara nazari kan kawo ƙarshen yaƙin cikin gaggawa dangane da ƙudurin da suka ɗauka na tallafawa Ukraine. Zanga-zanga ta ɓarke a birnin Dhaka na da kuma wasu sassan ƙasar Bangladesh sakamakon buƙatar cafke waɗanda suka halaka wani matashi ɗan fafutuka Sharif Usman Hadi a ƙasar Singapore. Hadi ya mutu a jiya Alhamis a wani asibiti da ke Singapore sakamakon buɗe masa wuta da wasu mutane akan babur suka yi a ranar 12 ga watan Disamba. Masu gudanar da zanga-zangar sun yi ƙawanya a harabar kamfanin jaridan Prothom Alo na Bengali da kuma jaridar da ke yada labarai da harshen Turanci na Daily Star, inda suka cinna wuta a harabar gine-ginen. Sharif Usman Hadi dai ya yi ƙaurin suna wajen sukar manufofin ƙasar Indiya. Matashin ya taka rawar gani wajen jagorantar zanga-zangar kawo ƙarshen gwamnatin Firaminista Sheikh Hasina, wanda ya kai ga murabus ɗinta tare kuma da tserewa zuwa ƙasar Indiya domin neman mafaka. 'Yan sanda a birnin New Hampshire na Amurka sun sanar da cewar an tsinci gawar mutumin da ake zargi da harbin kan mai uwa da wabi a Jami'ar Brown, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyu, ciki har da wani farfesa, da kuma jikata mutane da dama. Baturen 'yan sandan yankin Oscar Perez ya ce maharin mai shekaru 48 dan asalin ƙasar Portugal ya halaka kansa bayan ya gudanar da aika-aikan. Kazalika, shugabar ƙungiyar ɗaliban jami'ar Christina Bakson ta sanar da cewa mutumin ya halarci jami'ar ta Brown daga shekara ta 2000 zuwa 2001, kuma yanzu ba shi da wata alaƙa da jami'ar. An dai shafe mako guda ana neman mutumin ruwa a jallo kafin daga bisani a tsinci gawarsa. Hukumomi a jihar New Hampshire na ci gaba da gudanar da bincike kan musabbabin harin wanda ya sanadiyar mutuwar shehinnan malamai akalla guda biyu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. To nan kuma shugaban Amurka Donald Trump ya soke tsarin gasar samun bizar karatu ko aiki ta shiga Amurka da aka fi sani da Green Card Lottery sakamakon mummunan harin da wani ɗan asalin Portugal ya kai a Jami'ar Brown da MIT. Sakatariyar ma'aikatar harkokin cikin gida ta Amurka Kristi Noem ta sanar da cewa shugaba Trump ya bata umarnin dakatar da shirin bada bizar na Green Card nan take. Ta ce da ba don wannan damar da ta samun biza cikin sauƙi da wannan mutumin ya samu, da san bai shigo ƙasar ta Amurka ba. Akalla mutane sama da miliyan 20 ne suka cike gurbin neman bizar ta Green Card a shekarar nan da muke ciki ta 2025. Shugaban ƙasar Zambia Hakainde Hichilema ya sanya hannu kan dokar sauye-sauyen kundin tsarin mulki da zai faɗaɗa majalisar dokokin ƙasar, a wani mataki da masu suka ke cewa kenan zai iya fifita jam'iyyarsa watanni 8 kafin zaɓen shugaban ƙasa. Sauye-sauyen sun ƙara yawan 'yan majalisar zuwa kusan 280 daga 167 a halin yanzu ta hanyar ƙirƙirar ƙarin mazaɓu da kuma keɓe sabbin kujeru 40 ga mata da matasa da mutanen da ke da lalurar nakasa, da kuma bawa shugaban ƙasa damar naɗa mambobin majalisa 11 maimakon takwas a baya. Masu suka, ciki har da cocin Katolika na ƙasar, sun ce sauye-sauyen na iya fifita jam'iyyar Hichilema a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki na watan Agustan shekara ta 2026, kuma an yi gaggawar amincewa da su a majalisar. To ƙarshen labaran kenan a daidai.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa a Ghana an kaddamar da shirin koyar da harshen Chinanci cikin manhajar koyarwa a makarantu da ke faɗin ƙasar. To amma bar mu fara daga tarayyar Najeriya. Mayakan Boko Haram sun kame tare da yin garkuwa da mataimakin shugaban karamar hukumar Biu ta jihar Borno da wani kansila da tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar da wasu matafiya da ke kan hanyarsu ta zuwa wato Damaturu kenan daga Biu. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Dama dai ana ganin wannan hanya ta Biu zuwa Damaturu a matsayin mai haɗari, ko kuma a ce ta zama tarkon mutuwa wacce ake kame mutane a yi garkuwa da su, kamar yadda ya faru da sabon zababben shugaban karamar hukumar Biu, Alhaji Sa'idu, da wasu zababbun kansiloli gami da matafiya da har yanzu ba iya tantance yawansu ba. Shaidun gani da ido da wasu da mayaƙan suka kama daga baya suka sake su sun ce maharan sun tare motoci akan hanyar, suka yi amfani da bindigogi wajen tsorata jama'a da shiga jeji da su. Bayan tantance su suka sake su, inda suka tafi da wasu daga cikin fasinjojin zuwa daji. Wani direba wanda bai yarda in bayyana sunansa ba ya mun bayani kamar haka.
Mota ya kai 15 ko 20 haka suka shiga jeji da mu, suka bincike na bincika wanda yake da ID card ko waya dai, wanda kuma ɗauki foto da wani sojoji ko da wani abu haka shine ya gaji, ko irin yan siyasa haka su ne suke so, ko ID card naka an ka gani kai vigilanci ne ko ya shi za su ɗauke ka yi gaba da kai. Yawanci a cikin wasu guda 15 na ce duk mu an juyar da mu gaba ɗaya, an koma da mu. Yan siyasa ne na gani guda uku ne aka tafi da su. Ban san yadda halin da ake ciki ba yanzu gaskiya.
Yanzu haka dai iyaye da 'yan uwa da abokan arziki sun shiga halin tashin hankali, inda suke kira ga al'umma da a taimaka musu da addu'a, tare da yin kira ga hukumomi da su ɗauki mataki na ganin an ceto 'yan uwansu.
Muna cikin alhini na 'yan uwanmu da suka taso Potiskum, Allah ya sa sun shiga cikin hannun wasu bayin Allah. Muke alhini akan haka, muke tura saƙon neman addu'a wajen 'yan uwa baki ɗaya. Muna roƙon Allah, wa'annan bayin Allah ne, almajirai ne, ba abun da suka sani. To wa'annan bayin Allah da suka riƙe su kuma muke roƙo mu ma a wajen su kamar yadda suke bayin Allah, wa'annan bayin Allah ne. Da Allah a sako mana su.
Yanzu haka dai jami'an tsaron sojoji da 'yan sanda da mafarauta da 'yan baka har ma da 'yan sa kai sun bazama cikin daji domin ceto waɗannan bayan Allah, inda har yanzu babu tuntuɓa da aka samu daga ɓangaren mayaƙan, ko da kuwa na neman kuɗin fansa ne. Gwamnatin jihar Borno da jami'an tsaro sun ce suna ci gaba da ƙoƙarin ganin an ceto waɗanda aka sace tare da tabbatar da tsaro a yankin. Alhaji Usman Kadafur shine mataimakin gwamnan jihar Borno, ya ce za su ba da dukkanin tallafi ga jami'an tsaro domin samar da zaman lafiya a dukkanin sassan jihar, kamar yadda ya shaida wa manema labarai a 'yan kwanakin nan.
Mu a namu ɓangaren mu ta gwamnati shine kawai mu yi supporting na jami'an tsaro, mu ga cewa idan akwai abubuwan da suke nema wanda gwamnati za ta tallafa musu, a ga cewa an bi wannan hanyar babu wani tashin hankali. To mu shine namu a ciki.
Wannan lamari ya ƙara tayar da fargaba tsakanin al'ummar yankin, musamman a wannan lokaci da ake bukukuwan ƙarshen shekara. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
A daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ta haramta fitar da itace da gawayi zuwa wasu ƙasashe tare da soke dukkan lasisin da ta bayar duk tun da fari, masana da cibiyoyin bincike da sauran masu ruwa da tsaki a ƙasar sun kammala wani taro a Kaduna domin nazari kan ƙalubalen sauyin yanayi da kuma ƙarfafa gwiwar gwamnati kan matakan da take ɗauka kenan na magance lalacewar dazuka. Wakilin Ibrahim Yakubu na ɗauke da rahoto.
A wani ɓangare na ƙoƙarin da ake na kaucewa rikicin muhalli, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana haramci nan take a faɗin ƙasar kan fitar da itace da sauran kayayyakin da suka shafi na itace zuwa ƙasashen waje. Wannan tsatsauran mataki na ƙunshe ne a cikin wani sabon umarnin zartarwa na shugaban ƙasa, wanda ke da nufin daƙile waitar sar dazuka ba da izini ba. Ministan Muhalli Balarabe Abbas ne ya bayyana wannan umarnin yayin wani taro da ke cewa an ɗauki wannan mataki ne domin ƙarfafa martanin Najeriya kan sauyin yanayi. Lamarin da ya sanya shugaban wata ƙungiyar da ke kare muhalli a Najeriya, Ambasado Yahaya Ibrahim, ke ƙarfafa wannan mataki a wani taron masana da masu ruwa da tsaki da aka kammala a nan Kaduna.
Gaskiya muna shiga cikin wani halin barazana kusan kuraren mu daban-daban. Idan muka kula za mu ga cewa dumaman yanayin ma yana karuwa. To kaga wannan, in aka yi wannan dokar, aka ɗauki wannan matakin kuma aka aiwatar da shi bisa ka'ida, to an rage raɗaɗin wannan dumaman yanayin da muke ciki.
Babu shakka dai tun bayan furda wannan sanarwa, ƙungiyoyin da ke gwagwarmayar kare muhalli a Najeriya irin su na Madam Margaret Julius ke nuna da cewa dazukan Najeriya yanzu haka dai sun kama hanyar karewa.
Babu itatu, ana kan shigan jeji jeji ana tsatsara itatuwan nan. Wannan matakin da gwamnati sun ɗauka Gaskiya mataki ne mai kyau. To amma abu ɗaya da nake son gwamnati su yi amfani da gawayin nan. In ka lura yanzu ba karanzin, ni ban san lazama da na gan karanzin ba a gidana ba. A dawo da farashin karanzin ɗin nan kasa saboda mutane su sama suna amfani da shi.
Su kuwa masu nazarin albarkatun ƙasa kamar su Comrade Suleiman Abdullahi bakkinawa ne da cewa akwai buƙatar haɗa kai da dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan lokacin domin dai ceto ɗaukacin gandun dajin Najeriya daga yanayin da yake ciki.
Idan aka ci gaba da ma mutane magana suka gane dalilin da ya sa bai kamata a ringa destroying ɗin bishiyoyi ba da sauransu, in the long run zai taimaki environment kuma mutane will benefit from it. Sai kuma planting of trees ya zamanto is one of the things da mutane za a encouraging su yi.
Kwamishinan watsa labarai na jihar Kaduna, Honorable Ahmed Mai Yaƙi, cewa ne gwamnatin jihar Kaduna na ƙoƙarin rage gurɓata yanayi da lalacewar muhalli.
Shi yasa a matsayin mu na gwamnati ƙarƙashin mai girma gwamna Malam Uba Sani a muke ɗaukan matakai da zai taimaka wurin rage irin wayannan matsaloli na ɗumamar yanayi. A jihar Kaduna mun samu tsaftataccen iska saboda gwamnati ta ɗau matakan rage ɗumama yanayi da iskan mota.
A nasu ɓangaren da masana sauyin yanayi da malaman addinai da ke yaƙi da sauyin yanayi irin su Malam Yusuf Amoke da Pastor Dr. Hana Buru cewa ne suke yi.
Ganin cewar an dasa itatuwa, an rage hayaki, an taimaka mata da kuma masu buƙata ta musamman.
Domin in gwamnati za a iya hana su fitar da gawayi zuwa ƙasashen waje, to za a rage kashe itatuwa a ƙasar mu, kuma zai kare mana muhalli. Muna goyon bayan gwamnati don a kare mana muhallinmu.
Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
Yanzu kuma sai ƙasar Mali. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta amince da kasafin kuɗin wato shekara ta 2026, inda aka samu ƙarin kashi 15% idan aka kwatanta kenan da bara. A yanda aka samu karuwa a kasafin kuɗi na manyan cibiyoyi da ma'aikatan gwamnati, kasafin fannin tsaro ya ragu da dabban miliyoyi na sefa, lamarin da ke shan fassara iri daban-daban a faɗin ƙasar ta Mali. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
A fannin kuɗin shiga dai, kasafin kuɗin Mali ya samu ci gaba mai ma'ana, inda ake sa ran gwamnatin mulkin soji za ta samu sama da tiriliyan 3 na sefa a aljihunta a shekara ta 2026, saɓanin bana da ta samu tiriliyan 2 da miliyan 700 na sefa. Ma'ana Bamako za ta samu ƙarin biliyan 300 na sefa a lalitarta. Sai dai kuɗaɗen da aka ware wa fadar shugaban ƙasa da ofishin firayim minista sun zarta na sauran ma'aikatu nesa ba kusa ba, inda suka samu ƙarin biliyan 2 na sefa. Muhammadu da ke zama a Bamako ya yi mamakin karuwar kasafin kuɗi na fannoni da ke riƙe da madafun ikon Mali, yayin da 'yan ƙasa ke ci gaba da biyan harajin waya tare ma da samun ƙarancin kuɗin shiga.
C'est-à-dire ministère dɔ bɛ yen.
Ya ce ban ga wata matsala ba wajen ƙara kasafin kuɗi na wasu ma'aikatu kamar kiwon lafiya da tsaro. Amma ban fahimci ƙarin kasafin kuɗi na cibiyoyi kamar ta gwamnatin mulkin soje ta CNT ga misali ba. Idan aka duba wasu ƙasashen ƙungiyar AES kamar Burkina Faso, akasin haka ne aka samu a fannin membobin hukumar majalisar dokoki ta riko a wannan makauciyar ƙasa.
Mais an ta bɛ.
A nasa ɓangaren, Abdullahi da ke zama ɗan kasuwa ya yi imanin cewa akwai ƙarancin sanarwa da faɗakarwa game da batutuwan da suka shafi kasafin kuɗin ƙasar Mali.
Je crois que jusque-là, les Maliens soutiennent majoritairement les autorités de la transition.
Ya ce ina ganin cewa ya zuwa yanzu yawancin 'yan Mali na goyon bayan hukumomin mulkin soji. Misali, ana samun ci gaba a fannin samar da wutar lantarki a Bamako a cikin makonnin da suka gabata. Wai shin hukumomi sun yi sanarwa akan wannan batu? Ban yi tunanin haka ba. Ya rage wa shugabanni su bayyana wa 'yan ƙasa dalilan da suka sa kasafin kuɗin wasu ma'aikatu ke karuwa yayin da wasu kuma ke raguwa. Kuɗin da aka ware wa ɓangaren tsaro ya ragu da sama da biliyan 20 na sefa, inda ya tashi daga biliyan 554 zuwa biliyan 531 na sefa, a daidai lokacin da ƙasar da ke fuskantar ƙalubalen tsaro. Sai dai mai sharhi Bakari Traore ya ce karuwar kasafin kuɗin na manyan cibiyoyin gwamnati wani yunkuri ne na neman farfado da tattalin arzikin ƙasa.
Ces institutions phares qui ont restreint leur budget pendant
Ya ce waɗannan manyan cibiyoyi da suka rage kasafin kuɗinsu a shekarun da aka fuskanci matsi na da dama a yau na sake samun ƙari sakamakon tafiyar da kuɗin gwamnati da aka yi da kyau.
Musamman ma dai a fannin tsaro da ilimi da lafiya a duk faɗin ƙasar.
L'accomplissement des missions régaliennes de l'État en matière de défense, en matière de sécurité, en matière d'éducation.
Kasafin kuɗin Mali na 2026 ya tanadi akalla manyan ayyukan raya ƙasa guda 24 waɗanda suka haɗa da gina asibitoci na gundumomi zuwa faɗaɗa hanyar da ta haɗa Bamako da Kati da kuma gyaran filayen wasa a yankuna na ƙasar Mali.